الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى، أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
Kuskure ne.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 2 ga watan 3, shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. A takbir!
Allahu akbar.
A takbir!
Allahu akbar.
A takbir!
Allahu akbar.
Hajiya Asiya Bamanga Tukur, Hajiya Asiya Bamanga Tukur ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10.
Asiya.
Ku gane cewa akwai mata waɗanda harkar sunna wato suna tada kura sosai.
Alhamdulillah.
Wannan baiwar Allah tana cikin mata masu ƙoƙarin taimakon addini. Ba zan manta ba, wani lokaci a baya tana da wani katafaren fili a Kaduna. Sai wata ƙungiya ƙarƙashin wani masallaci daga cikin masallatan sunna Suka buƙaci ta sayar musu da filin. Idan aka ce za a sayi filin, gaskiya babbar magana ce. Amma wannan bayan Allah suna zuwa suna samun ta, suna kammala bayani, ta ce ba Allah za a yi aiki da filin ba? Ka ce, ita ce ba magana sayarwa ba ne, ku ɗauka an ba ku ci sabilillah. Sai kuma wata ƙungiyar har yanzu suka ga filin, ba su san an yi sadaka da shi ba, su ba suka lallabo a sayar musu. Suka biyo ta hannun shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Aka ce to maganar fili ne ake buƙata ki sayar ga aikin addini da za a yi da shi. Ta ce da kun makara, sabaka kun biya Ukasha, mun riga mun sadaka da wannan, amma ina da wani filin a wuri kaza, ku je ku duba, in zai iya biyan buƙatar abin da kuke buƙata, shi ba zan ba ku shi fi sabilillah. Wannan shi zai gwada muku irin hidima da wannan baiwar Allah take wa addini. Allah ka saka mata da alkhairi.
Amin ya Rab.
Allah ka yi dukiyarta albarka.
Amin.
Allah ka yi rayuwarta albarka.
Amin.
Allah ka yi zuriya ta albarka. Allah ka tsare ta da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Mai gidansa ta ya riƙe makamai da yawa, ya yi gwamna, ya yi shugaban jam'iyyar PDP na Najeriya duka da wasu matsayoyi, kuma Allah ya karɓe shi. Haka ne ko yana nan da rai? Yana nan da rai. Allahu akbar.
Allah kara
Yana nan da rai. Allah ka ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Allah ya ƙara masa tausayi da son addini.
Amin.
Dan ma shekarun sun kusa su ƙare, shi Allah yana da su da yawa, ya dan ƙara kamfato kamar guda 50 ya ƙara masa, amma a ƙara masa da lafiya. Yas tasha yana tunatar da ni tsohon consul general na Najeriya da ke Jidda, mutumin kirki ne shi ma, Allah ya masa rasuwa yanzu nan. Sheikh Ismail Mangu yake haɗa ni da yayansa, wanda shi ne DG na hukumar alhazai ta jihar Kano a halin yanzu, muke gabatar masa da ta'aziyya. Shi kuma muna addu'a Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya gafarta mishi. Na akwai Ahmad Kawo, ya yi kuma marayu da gudunmuwar kuɗi ₦500,000.
Insha Allah.
Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi rayuwarsa albarka. Allah ka yi zuriyarsa albarka. Akwai Lawal Abdullahi Kazaure. In ka ji an ce Lawal, mafi yawa baka zine ne.
Na?
Ko ba ka tana ke cewa Lawal ba?
Mu ne, ranka da
Katsinawa su Alarama ne.
Eh.
In ka ji an ce Lawal, to karatu ya koma wajen su Alarama.
Sai kuwa.
To Lawal Abdullahi Kazaure, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah ka yi Lawal Abdullahi Kazaure albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa zuriyarsa albarka. Ya Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakan kadara. Akwai Adamu A Muhammad, akwai Ibrahim Bawa, akwai Abubakar Aliyu, akwai Ibrahim Sadiq. Wayannan bayan Allah su huɗu sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Allah ka yi rayuwarsu albarka. Da mu da su da sauran, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannat firdaus ran tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su huɗu sun aiko mana gudunmuwar ₦50,000 50,000, jumla ₦200,000. Ya Allah, waɗannan bayan naka, ya Allah ka san su. Allah ka kwashe su gaba da ka zuwa cikin aljannar firdausi.
Amin.
Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko mana gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla ₦140,000. Ya Allah, waɗannan ba ka san su. Allah ka raba su da talauci, ka haɗa su da kofofin arzikinka. Ya Allah, muna roƙonka ka kwashe su gaba ɗaya ka zuwa aljannar firdausi. Wasu bayan Allah su 13 sun aiko mana gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, jumla ₦130,000. Ya Allah ka san su. Ya Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka zuwa cikin aljannar firdausi.
Masu naira 100 har zuwa 5,000 sun haɗa marayu gudunmuwa naira 197,200. Ya Allah, duk wannan kasan su, Allah ka raba su da talauci. Allah ka buɗe musu kofofin arzikin ka, Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausi. Mutanen masallaci sun aiko naira 35,650. Allah ka saka musu alkhairi, ka duke su albarka. Jimilla kuɗi da aka tara wa marayu a yau, naira 12,102,850. Wannan shine gudunmuwar da bayan Allah suka bai wa marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai ci gaba da taimakon ku. Yanzu haka na san muna da marayu za su kai wajen maraya 500. Sakataren kwamitin marayu, sakataren a ba na gaba ɗaya ba, waɗanda ke aka sa a makaranta. Marayu da muke da su yanzu na sanya su a makaranta suna karatu, maraya 520. Waɗannan ana ɗaukar nauyin su, wasu har sun kai aji biyar, sun kai primary five. Bana ba muka ƙara ɗaukar 100, mun samu nawa? 600. Daga nan duk shekara za mu yaye maraya 100, mu ɗauki sabbin marayu guda 100. In Allah ya ba mu tsawon kwana, maraya da za su samu ilimi ta hanyar sadakar ku. Kwanan da an aure da marayu guda nawa? Mata guda 30, guda 10 cikin su duk sun haddace Alƙur'ani mai girma a sanadiyar ne wannan sadaka da kuke bayarwa. Marayu da list su yanzu ake ba da sadaka sama da mutum 5,000, waɗanda ake yi magana kayan abinci da sutura. Me wannan yake gwada muku? Marayu kullum ƙaruwa suke yi. Allah mu ba ka ƙara mana gaba mu ikon ƙara musu.
Ya Rabb.
Wani addu'a da za mu yi kenan.
Amin.
Ganduje Foundation, ranar mun ce sun aiko da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2 ko? To bayan wannan sun ƙara aiko da shinkafa 25 kg, buhu 50, suka ce a sake ƙara wa marayu. In ba ku manta ba, na Laraba ya aiko da buhun shinkafa 300, 150 ya ce a bawa marayu, 150 ya ce a ba masallaci. To Ganduje Foundation su ba su aiko da buhu 50, sun ce a ƙarawa marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Account number na marayu shine 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alheri. Ana rama ina muka kwana?
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى، أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Wannan shi ake cewa alwala wal bara, alwala wal bara. Islamically ana gina soyayya ne akan imani, ana gina soyayya akan aqida. Ba ni zan zaɓi wa zan so wa zan ƙi ba. Shari'a ce za ta zaba mun wa zan so wa zan ƙi. Babban dalilin da ake gina soyayya a kansa shine Islam, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar akan ta ake gina soyayya, akan ta ake gina mai iyayya. Kana tare da la ilaha illallah, ina tare da kai. Ba ruwanka da la ilaha illallah, ba ruwana da kai. Kana son la ilaha illallah, ina son ka. Ba ka son la ilaha illallah, ban son ka. Magana gidanmu ɗaya, ɗan ƙabila mu ne, Bahaushe ne dan uwana, Bafulatani ne dan uwana, Inyamuri ne dan uwana, Bayarabe ne dan uwana. An wuce wannan karatun. Ba kan kabilanci ake gina soyayya ba.
A garinmu ɗaya, mu ne asalin Katsinawa, mu ne asalin Gombawa ɗiban fari, ba kwana da mu ba, an tashi da mu. A wannan duka sai an gama maganar la ilaha illallah, ita ce a gaba.
Na'am.
Magana cikin familin mu yake, dangi na ne, yayana ne, ƙanina ne, tauba shi ko zumburaga, wane ne wane ne, ya findo, ya gwalgwal, ya gana, ya kura. Duk wannan ana maganar la ilaha illallah ba a yi shi ake yi. Mahaifina ne shi ya haife ni, na'am, ba shakka babba ne, mai daraja ne da ya haifo ka, amma abin da ya maka ya kai abin da Allah ya yi maka?
Ba wane.
Ba ku an samu ba.
Babu.
Da kai da shi duka waye halice ku?
Allah.
Da kai da shi duka waye ciyar da ku? Waye shayar da ku?
Allah.
Waye tufatar da ku?
Allah.
Kenan da shi da Allah waye gaba?
Allah.
Allah ne gaba. In ya ce ba shi ba Allah, kai ma ka ce ba ka ba shi. Mahaifiyata ce, mahaifiya tana da girma sosai a musulunci. Tana da mai? Tana da girma, tana da daraja. Amma ta abinda ta ma Allah, ta maka abinda Allah ya maka? Ba ta maka abinda Allah ya maka ba. Saboda ka ita da Allah wa a gaba?
Allah ne.
Allah ne a gaba. Da ita da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, waye a gaba?
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kira ana maganar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ita ma ajiyewa ake a gefe sai an gama da wannan ajandar.
Na'am.
Ai da baku manta ba, Ramlatu bintu Abi Sufyan, yar Abu Sufyan ce, yar Abu Sufyan ce.
Abu Sufyan.
Tana cikin wanda suka hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Habasha.
Habasha.
Ana ce mata Ummu Habiba, ana mata kunya da Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. A can Habasha, bayan an gama gwagwarmaya, Qurayshawa sun je sun buga sun buga, musulmai sun samu nasara, ba a dawo musu da musulmai su shiga da azabtar da su ba. Ta ce karo na farko ta samu kwanciyar hankali, za ta bauta wa Allah cikin natsuwa. Ta ce ran nan kawai da daddare sai ta wani mummunan mafarki, ta ga mijinta cikin wani irin duhu, mijin sai kame kame ki, ya kamo nan ya kamo banza, ya miƙa hannu nan ya rikito shi ne ta ya sai kame kame ki a cikin duhu. Da ta farka bata gaya wa kowa ba, ashe ma za ta ga fasar mafarkin da idanunta, ba sai ta faɗa wani ba. Washe gari sai ga mijin ya shigo da giya yana sha. Ta kalle ta ce, "Umul kaba'is, uwar laifuka duka giya ita kake sha?" Ya ce, "Ke ba maganar shan giya bane, na yi na bar addinin musulunci, na koma Kirista, na koma Nasara. Ke kuma zaɓi ɗaya, ko ki zama Kirista tare da ni, ko in sake ki." Kai, ta ga tashi hankali. Ta zama Kirista tare da shi, Allah ya sauka. To ya sake ta, kai kaka, ta zo gudu hijira ƙasar, ba ta da kowa sai shi. Ta koma garin su, gidansu nan ne sansanin kafirci a lokacin. Ƙarshe dai ta ce masa, "Ba zan koma Kirista ba, na riƙe musulunci na." Ta ce ko ba za ta bar Habashi ba, za ta zauna, Allah zai san yadda zai daita.
Allahu akbar.
Wannan baiwar Allah, bayan ta gama idda, ran da sai ta ji ana kwankwasa ƙofar gidanta. Kan ta buɗe take cewa, "Wake kwankwasa wannan gida da ke cike da bakin ciki?" Tana budewa sai ta ga wata kuyanga ce daga cikin ma'aikatan gidan da jashi shugaban kasa. Tana ganin ta gaban ta ya faɗi. Ta ce, "Wani shirin kuma aka sai aka mu a fada?" Ta san ban da wani ba abin da zai kawo kuyangar gidan shugaban kasa a gidanta. Bayan ta shiga sun gaisa, Sai ta ce sarki ne ya aiko da wajenki. Ta ce wani abu aka ce na yi? Ya ce a ba laifi kika aikata ba, in ji kuyangar. Ta ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Madina ya ji labarin jarabawa da kika fada ciki na ridda da miji ke yi, kuma ya ji labarin yadda kika tsaya kan addinin Musulunci, kika daure, kika cije, kika ce ko ke kaɗai sai kin yi musulunci. Kuma ya samu labarin inda ki ta ƙare, shi ne ya rubuta wa Najashi wasiƙa. Najashi ya tuntube ki, in kin amince shi annabin da kansa yana so ya aure ki. Double promotion. Wacce ta rasa sahabi sai ta samu wa? Sai ta samu sahaban gaba ɗaya. Ta ce ba ta san sanda ta rungume wannan kuyanga ba. Tana da wata 'yar sarkata da uwarta ta saya mata a wuya, ta cire ta ba kuyangar. Akwai 'yan kunnen da take da su, su take takama da su, ta cire, ta ce ga goron albishir. Ki je ki ce na amince. Ta kuma faɗi wanda shi ne wakilin da zai Khalid ibn al-As ya zama shi ne wanda zai wakilci, zai zama waliyin da ta ce huwa aqrabun nasi ilayya, shi yafi kusa da ni ta hanyar dangantaka a nan Habasha. Wallahi ba a daɗe ba sai ga fadar Najashi an mata kwalliyar da ba taɓa yi wa fadar irin wannan kwalliya ba, saboda za a ɗaura aure tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Ummu Habiba. Duk sahabban da ke Habasha aka zo aka taru, duk sarakunan da ke ƙarshen Najashi da hakimai da manyan ƙasa da ministoci da gwamnoni gaba ɗaya su babu wanda baya wuri. A lokacin da Najashi ya miƙe ya yi muƙaddima, bayan ya gama ya ce to wannan buƙata da Annabi ya aiko min da ita, na ansa masa wannan buƙata, na miƙa ta zuwa ga waliyin amarya, kuma na ba da sadaki a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɓaci wani irin tarin zinari, ina ji ya kai wajen aukiya 40 ta zinari, wanda kuɗi da in ka same su ka zama multibillionaire a wannan lokaci. Wannan sadaki da aka ba amarya ke. Wali amarya ta shi jawabi, bayan ya gama ya ba da aure. Bayan ya ba da aure an yi komai, ce fa barakallahu li rasulihi fi zawjatihi wa hani'an li ummi Habibata lima kataba Allahu laha min alkhair. Yace Allah ya sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarka a cikin amaryarsa. Ita kuma Ummu Habiba ina taya ta murna da wannan irin ta goma shi da Allah ya mata. Bayan ya koma ya zauna, mutane za su tashi, Najashi ya sake miƙewa, ya ce ala rislikum ya jama'a, ci kowa ya koma ya zauna. Aka koma aka zauna aka natsu. Ya ce fa inna min sunnatil anbiya idza tazawwaju an yut'imu ta'ama. Yana daga sunnar annabawa idan suka yi aure su ciyar da abinci. Najashi ke. Ashe ya shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walima. Sahabbai suka yi walima da ba su ganin walima yadda ta walima ta sarauta. Bayan gama wanda yanzu amarya za a ɗauko ta a kawo ta ina? A kawo ta Madina. Nan take Ummu Habiba sai ta sa a kira mata kuyangar nan da ta zo ta mata albishi. Da ta zo ta ce nan da kika mun albishir, abin da na baki gora albishir shi kadai na mallaka a duniya. Da na mallaki duniya da abin da ke cikin ta ranar da na baki. Amma yanzu ga dukiya ta samu, an bani sadaki. Raba sadaki biyu, ke ki ɗauki rabi, ne ɗauki rabi, a matsayin gora albishi. Sai kun ta ce bayan na koma na ba sarki labarin kyautar da ta kika mun, sarki ya ce in dawo miki da wannan kyautar.
Ya min kyautar da ta ishe ni har yamma duniya. Idan kina so ki mun goron albishir, akwai abin da nake so ki mun. Me kike so? Ta ce na farko, idan kin tare Madina a ɗakin angonki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina so ki gaya masa cewa na musulunta, na karɓi kalmar shahada. Sannan abu na biyu, ina roƙo ya mu addu'a, idan kiyama ta tsaya, idan da shi da iyalansa za su tafi aljanna, duk da ni ba na cikin family, Annabi ya mun addu'a, Allah ya ce in shiga cikin wanda za su yi wa Annabi da iyalansa da kiyaye za a shiga aljanna.
Allahu akbar.
Kai, wannan gora albishir da girma yake. Bayan amarya ta zo ta tare, Abu Sufyan mahaifinta ran ya kawo mata ziyara. Ta ce a kan mata Annabi, ga mahaifinta ya kawo mata ziyara, amma ba musulmi ba ne. Ta karɓe shi? Annabi ce ƙwarai da gaske ki karɓe shi. Yanzu ya shigo cikin ɗaki, ta ce a masa isu. Yana zuwa sai ga tabarma a shimfiɗe, zai zo ya zo da gudu, ta je tabarmar ta nade, ta jingine, ta ɗauko wani tabarma ta shimfiɗa masa. Ya ce ban gane ba, ita ma wacce tabarma ai ba ta da matsala, amma abin da ya dame ni, tabarma ce kike ga bata kai zauna a kanta ba, ko kuma ni ne ke gani ban kai zauna a kan tabarmar ba? A gane tambayar? Tabarmar ce kike ganin bata kai zauna a kanta ba, sai za kika cire ta don ki samu wacce ta fita, ko kuma ni ne ban kai zauna kan wannan tabarmar ba, shi yasa kika cire ta ki samu mun wacce bata kai ta wacce ita ce daidai da ni? Ta ce baba, maganar ka ta biyu ita ce ansa. Tabarmar kai din ne baka kai ka zauna kan tabarmar ba, shi yasa na nade ta kawo maka daidai da kai. Ci kuma wannan tabarma da irin gata take da shi da haka ta kai zauna ta wuce in zauna a kanta. Ta ce tabarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda yake zama a kanta ya yi sallar nafila da daddare. To kai a matsayin ka na wanda ba musulmi ba, ba ka kai ka zauna kan tabarma, shi yasa na nade na kawo maka dogon tabarma da kowa ma na zama a kanta.
Allahu akbar.
Ku kalli irin ƙarfin imanin da take da shi. Mahaifinta ne, ba ta ci mutunci shi wata wulaƙanta shi ba, amma ta gwada masa matsayinsa. In zo ana magana mai, in ana maganar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya kai uwa kullum muke ce muku, ukuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukuwatu dini aqwa min uran nasabi, ukuwatu dini fawqa al-mali wa zahabi. Yan uwantaka ta addini ta fi ƙarfin yan uwantaka ta jini. Yan uwantaka ta addini ta fi ƙarfin zinari da azurfa. Ba ka tufayin nata da dukiya. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Shi yasa wannan ya sai Allah ce ma kana lin nabi, ko kaɗan bai dace ba ga annabi wannan zai da amanu da masu imani an yastaghfiru lil mushrikina, idan mushrikai suka mutu su roƙa mushrikan gafara. Ba zai yi ba. Allah bai yarda annabi ya roƙa wa wanda mushriki ne gafara ba. Allah bai yarda ba. In ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Haka nan Allah bai yarda masu imani masu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su roƙa wa mushriki gafara bayan ya mutu, sun tabbatar ya mutu kan shirka, su roƙa masa gafara.
sallallahu alaihi
A Allah bai da masu imani su yi wannan ba. Allah ya ce walau kanu uli qurba, ko da mushrikan da suka mutu ɗan uwan annabi ne ko ɗan uwan mai masu imani, waɗanda suka mutu nan ko ƴaƴanku ne ko ƙannanku ko yayunku ko iyayenku da suka haife ku uwa da uba, idan suka mutu akan shirka, Allah ya ce ko kusa bai dace ba ku ce Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Matuƙar su mutu akan ne akan shirka. Wannan shine alwala'u Wal bara.
wal bara'u.
Allah bai yarda hatta annabawa da masu imani su roƙawa wanda ya mutu akan shirka gafara a wajen Allah, ko da kuwa makusantansu da jini, kamar ƴaƴa da iyaye da ƴan uwa da dangi. Shine walau kanu uli qurba min ba'd ma tabayyana lahu, bayan ya riga ya bayyana gare su annahum ashabul jahim, cewa ƴan wuta ne. Dan duk wanda ya mutu bai taɓa shahada ba, dan menene? Dan wuta ne. To sun riga sun mutu su taɓa shahada ba, kuma annabi ya san da haka, masu imani sun san da haka. Allah ya ce ban yadda ku nema musu gafara.
Na'am.
Ni na san wannan ayar da hadisi ne na dan Kala Kato ya ce wannan hadisin ya saba wa na dan Kala Kato ya soke wannan hadisi, kuma zai soke shi ba.
Ya soke shi.
Da sai amfani dan hankalinsa da ke cikin akurki da dan ilimin sannan lamira illa ra'asad dik, da shi ne amfani da karanta wannan ayar. Amma da ke ayar Qur'ani ne, in ya zo ya fassara sai ya shiru ya wuce, saboda lokaci bai yi ba, lokaci bai wanda zai karanta ta, sai zan da zai fara karanta Qur'ani tukunna. Ko gane karatu? Sai Allah madaukakin sarki ce wa ma kana istighfar Ibrahim. Aka ji ana ja mana aya kana wani kwas kwas kwas.
Ita ko?
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah madaukakin sarki ya san cewa a Ƙur'ani mun gani Annabi Ibrahim ya roƙa wa babansa gafara, kuma baban ya mutu akan kafirci, ya mutu akan bautar gumaka. Ƙur'ani ce abihi, baban shi.
Na'am.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Waɗanda suka san akwai matsaloli suke da su a ƙasa, suna so su dawo su ɗan tattara matsalolin kasu bundo. To za a yi wa ce a ba baban shi ba ne, ƙanin baban shi, ko ba baban shi ba ne, yayan baban shi. Yayan baba yana da suna larabci ko suna?
Suna da larabci.
Ƙanin baba yana da suna larabci ko bai shi?
Yana da shi.
Me sunan baba? Yayan baba da ƙanin baba su ne ammu. Ko? Wa iz qala Ibrahimu.
وإذ قال إبراهيم لأبيه
A to dakata, dakata, dakata.
Tana dakata.
Ba da ammihi aka ce ba? Ka tabbatar ayar ba da ammihi ba ne?
A'a, li abihi aka ce.
Li abihi aka ce. Allah ya yi magana wurare daban-daban a Qur'ani mai girma tsakanin Annabi Ibrahim da wa?
Da baban.
Da baban shi. Amma da wuri ɗaya Annabi Ibrahim bai taɓa yin Qur'ani bai taɓa amfani da kalmar ammihi ba. Bai taɓa ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai ce ne abihi. Tana wani ce to ai kalmar abihi tana ɗaukan babanka amma ba wanda ya haife ka ba. Ba wanda ya haife ka ba. Bambanci da kalmar walid. Ita kalmar walid ba ta ɗaukar kowace ma'ana sai wa?
Sai wanda ya
Sai wanda ya haife ka. Saboda haka a nan duk maganar da ake ba baban Annabi Ibrahim ake magana ba, babbansa ake magana ba baban ba. Na ai da ya kamata ko sau ɗaya, ko Ko sau ɗaya mu ga Allah ya yi mana amfani da kalmar babban shi, yadda za mu gane to wannan kalmar da muka samu babban shi a wannan ayar ta fassara mana sauran ayoyin ma gaba ɗaya ana nufin babban shi ne ba baban shi ake nufi.
Ko sau ɗaya.
An fahimci wannan?
Na'am.
Amma ko da ga muku cewa matsala ce da manyan malamai da sun fi ni karatu, sun fi ni ilimi da tsoron Allah, sun ƙara wa juna ilimi akan ta. To amma ko ma da babban ne ba baban shi da ya haife shi ba ne.
Ai alkhalatu bi manzilatil um, al'amu
بمنزلة الأب.
Bi manzilatil ab. Kala matsayin uwa take, babba matsayin wa yake? Matsayin uba yake. To bari mu fassara Qur'ani yadda Qur'ani ya faɗa. A Qur'ani za a ga Annabi Ibrahim ya yi wa babansa addu'a. To ya kuma za a zo a ce yanzu ba a yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran masu imani ƙarƙashin wannan shari'ar, Qur'ani ya zo ya ce musu bai yadda su roƙawa ƴan uwansu da iyayensu gafara ba in dai ba su mutu akan Islam ba. Ya Annabi Ibrahim ya yi? To sai Allah ya warware matsala a aya ta gaba. Sai Allah ya ce ni wa ma kana istighfaru Ibrahima.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Ba hadisi nake karanta muku, me nake karanta muku?
Alqur'ani.
Qur'ani nake karanta muku. Kar dan kala ga ce ka je su bage ya annabi. Qur'ani ne yake magana, ba hadisi ne yake magana ba. Allah ya ce wa ma kana istighfar Ibrahim, istighfarin da Annabi Ibrahim yayi li abihi ga baban shi bai kasance ba illa an mau'idatin, sai saboda wani alƙawari wa adaha iyahu ne ɗauka wa uban, ya ɗauka uban alƙawari zai ne.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Annabi Ibrahim lokacin da uban ya kore shi daga gida, ko ya ce ya ƙaurace masa, shi kuma ya je itizali. Kai ana ganin cikin gidan Boko Haram, tun da muka zo maganar itizali na ƙaurace wa mata wajen kwanciya, shi ne kake jiya dan Kala Kato, shi ne kake ji dan Kala Kato. Da ce akwai wajen yana alaran ya canja wasu to da ya ɗauka ya koma kanta ya ce an bata Qur'ani. Amma tun da ba canza wasali ba komai da hujja, girman kai ba zai iya bari shi fito ya ce na karɓi kuskure na ba, saboda dama ɗan Kala Kato ne, ba daidai ke nema ba, ɗan Kala Kato ne shi, kwangila ce ta yi harkar da jama'a. Sai ya shiru kamar mushriki, ya ci shiru ya sha ruwa. Yau ne da zai ya kamata wani abu da gobe ka ji shi yana hana rama, shi kuma ba ha yana ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Sai ya ce masa salamun alai, ya babana, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ha sa'asan shiru da karɓi da sannu zan roƙa maka gafarar Ubangiji na. Kenan Annabi Ibrahim ya yi wa babansa alƙawarin zai roƙa masa gafara ko bai mashi ba?
Ya yi masa.
To wannan alƙawarin ne Annabi Ibrahim ya cika a cikin suratul Shu'ara.
Na'am.
Karatu mana aya inda yake ga fil abi inda kana min al
واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون.
Muje gaba.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Wato ba dan Qur'ani ba da mun halaka. Allah mun gode maka da ka ba mu Alqur'ani mai girma.
Lillahi alhamdu wal minna.
Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Da Annabi Ibrahim ya ɗauki wancan alƙawari, to ya cika alƙawari. Sai ya ce wa gafir li abi, ya Allah ka gafarta wa babana, innahu lalle shi babana Kana min ad-dallin, ya kasance cikin batattu. Ya Allah, bai yarda da la ilaha illallah ba. Sai ƙara yin addu'a, ya ce wala tukhzini yawma yub'ath. Ya Allah, kar ka kunyata ni ranar tashin alkiyama, ranar da ake tada mutane, a ce gari ina annabin Allah, a ce ga babana zai tafi wuta. Ya Allah, zan ji kunya. Kiyama ta tsaya, duk duniya ta taru a matsayina na annabin Allah, kuma a ga babana zai tafi wuta. Ya Allah, ka gafarta mashi, zan kunyata ya Allah in haka haka. Da Allah, hadisi nake karanta ko aya nake karanta? Sai Allah ya bashi asa ko sai da Allah asa da Allah ya bashi. Sai Allah ya ce masa dakata ka ji, ita kiyama ba kamar duniya ba ne. A duniya ne ake cewa babana, uwata, ɗana, kawuna. A'a, ita lahira yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya ba ta amfani, ƴaƴa ba su amfani. Magana saboda kai annabin Allah ne, shi kuma babanka ne, in gafarta mashi bai ce la ilaha illallah ba, saboda kar ka ji kunya, kar ka tozauta, ba ka taso ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim.
malun wala
Sai wanda ya zo da kubutacciyar zuciya wacce ba shirka a cikin, sai tauhidi, yi da la ilaha illallah, ita kada ke amfani ran tashin alkiyama. Ko gane alwala'u
Na'am.
wal bara. Shi yasa da Allah ya ce bai koyi da Annabi Ibrahim, sai da fito categorically ya ce amma a cikin koyin da za mu yi da Annabi Ibrahim, banda roƙon gafara da yi wa mahaifinsa da tuna mahaifin bai mutu kan la ilaha illallah ba. Ana rama ana kwanan lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu idh qalu liqawmihim.
إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أبدا إلا قول إبراهيم
wa ba da hatta tu'minu billahi wahda.
نعم، أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Ya yi nagari.
إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Sai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ce kyakkyawan koyi ya kasance a gare ku cikin lamarin Annabi Ibrahim da waɗanda ke tare da shi. Yayin da suka faɗa wa mutanensu, cikin mutanen suna akwai iyayensu, cikin mutanen suna akwai yan uwansu, akwai dangi, akwai yayu, akwai ƙanne, duk suna cikin mutanensu. Amma da mutanen ba su yarda da la ilaha illallah ba, suka tattara mutanen gaba ɗaya suka ce inna bura'a'u minkum, lalle mun barranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, ko mun barranta da dukkan abin da ke bauta kowa bayan Allah. Kai, kafarna bikum, mun kafirce muku. Kai, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan, kiyayya da gaba da fushi ya tabbata tsakaninmu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahda, sai da kuka yi imani da Allah shi kadai. Wannan shine alwala'u. Wannan shine arnan duniya suke so sai an cire shi daga Alqur'ani mai girma. Amerika da ƙawayenta da suke su mai da mu maguzawa marasa addini, da kiristocin duniya, irin wannan ayoyin suka ce ba za a taɓa zama lafiya ba sai da an cire waɗannan ayoyin daga Ƙur'ani. Waɗannan ayoyin sun hana zaman lafiya, sun raba kan jama'a. Da aka buga, aka buga, abin ya gagara. Kun san me faru? Saudiya Ba da gwagwarmayar da ba sa yi da ita da sauran ƙasashenmu na musulmai irin su Oman, irin su Qatar, cewa to waɗannan ayoyi akalla a cire su daga syllabus na makaranta, kar a dinga koya wa ɗalibai, zama cikin syllabus na curriculum na ɗalibai 'yan makaranta ya zama ba waɗannan ayoyi a ciki, dan ayoyi ba za su bari a zauna lafiya ba. Shi yasa dan Kala Kato yake neman irin wayannan hadisan, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu kaza kaza, ya ce waɗannan sun saba Qur'ani, ai an ce la ikraha fid dini, ba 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 ba, waɗannan sun saba, saboda haka waɗannan hadisan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, saboda hadisan alwala wal bara. Idan suka samu nasara, waɗannan ayoyin za su shashi da Qur'ani, domin wakilin yan ba sa sani kamar da na gaya muku. Sai Allah ya ce illa qaula Ibrahima. Abu ɗaya ne bai yadda ku koyi da shi ba a cikin lamarin Annabi Ibrahim, shine maganar da Annabi Ibrahim ya faɗa ne abihi, ga baban shi. Ya ce baban, la astaghfiranna laka wala amliku laka min Allah min shay. Zan roƙa ba wa ma amliku laka min Allah min shay.
وما
Zan roƙa maka gafara a wajen Allah duk da ba zan iya mallaka maka komai ba. To wannan alƙawarin da ya ce zai roƙa masa gafara, to ko ba a yadda ba ku da ku roƙi gafara kan ku koyi da shi a nan. In ji wa wannan ya nuna dukkan annabi ba a yadda ya roƙa wa iyayensa gafara ba idan ba su mutu akan me ba, akan tauhidi. Dukkan mai imani ba a yadda ya roƙa wa ɗan uwansa da danginsa da iyayensa gafara ba matuƙar suka mutu ba akan me ba, ba akan tauhidi ba. Nassi ne na Alƙur'ani mai girma. Nassi ne na me?
Na Alqur'ani.
Na Alƙur'ani mai girma. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ya ga rama.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance ba, li yudilla qauman, ya batar da mutane, ba da zarahu, bayan ya shirye da su, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, sai ya bayyana musu abubuwan da ake buƙata su kiyaye. Idan suke sakaci ba su kiyaye ba, to kamin Allah ya batar da su.
Na'am.
Inna Allah, lalle Allah, bi kulli shay, ga dukan komai, alim, masani ne. Wannan na cikin ayoyin da suke gwada cewa Allah kuma baya hukunta mutane sai ya turo musu mai gargaɗi.
Na'am.
Allah ba hukunta mutane. Shi yasa Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce annabawa da manzanni aikin su, su manzanni aikin su shine yin gargaɗi da bishara ga al'ummar duniya. Idan Allah ya turo annabawa sai su yi wa'azi. Kamar ta bai Allah, me yasa kake turo mana annabawa su yi wa'azi? Sai ce da Allah ya kura lillahi ala nasi hujjatan ba'da rusul. Idan da bai turo ba, to ai da mutane za su samu hujja da za su kafa Ubangiji. Su ce Allah baka aiko mana kowa ba ya gaya mana, ya za ka kama mun laifin mun saba? Ya Allah baka turo mana manzanni ba. Kenan Allah ba ya azabtar da mutane sai ya turo musu mai manzanni. Shi yasa malamai suke magana akan ashabu fatra, waɗanda karantarwa Annabi Isa ta riga ta disa shi, ta kare a duniya, ta disa shi, ko ba a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Sai zama da su an rayu su a wannan tsakanin da babu wata shari'a da za su riƙe su bauta Allah da ita. Babu wanda ya zo musu wa zai ce la ilaha illallah su ki, saboda lokacin ba wata kila ba haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an haifi shi amma bai fara da'awa ba.
sallallahu
To su Allah zai ce musu kawai shi kenan sa su a wuta? A sai malamai suka aure ƙa'idoji na shari'a, Allah bai azabtar da mutane.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mu ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo. Sai aiko da me?
Da manzo.
Sai da manzo ya isar da sako. To su wanda ashabul fatara, lamarin su yana wajen Ubangiji.
Ba za ka sha hura kawai ka bushe zuwa ka ce kawai ya wuta ne ba, saboda saƙo bai ne ba, bai same su ba. Zan kwa gane wannan.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Dan gane kato jiya na faɗa muku, dan gane kato ta gane, dan gane kato ta yi ne. To yanzu kan ma ya rudu, wallahi shi da mai kawai ake. Ban taɓa gane kwakwalwarsa ƙarama ba ce, tun da kai ba ta yi nisa ba ya bani ke rudu kawai. Ɗaure a kai muka fara ba mu zo wajen matsewa a shanya ba, balle a lokacin da za mu ci a nemo dutsen guga. Ta nawa muka ɗaure jiya? To ga tambaya ta 12 da na masa da ansar da ya bayar, bari mu ɗaure ita. Na tambayi ɗan Kala Kato, na ce Allah madaukin sarki a Ƙur'ani mai girma ya ce wa idza darabtum fil ardi, suratul nisa'i.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتن
Yaftinakum alladhina kafaru.
خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Innal kafirina
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya cikin ƙasa, tahiya ta same ku, daga nan zaka je Kaduna ko zaka je Kano ko zaka je Sokoto, Allah ya ce falaysa alaikum junahu, babu laifi akan ku an taqasuru min salati, ku rage yawan sallah, ku yi ƙasar. Muna yin sallar ƙasar ai ko a cikin me tafiya?
Na'am.
Allah ce in kiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitile ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lalle kafirai abokan gaba ku ne kuma bayyanannen gaba. Sai ce to dan kala kato, ga Qur'ani ya ambaci sallar ƙasar, ya ce ba laifi a rage. To wace sallah ce ake yi wa ƙasar? Sallah asuba ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha, wacce ake yi wa ƙasar? Sannan aka zo rage wa raka nawa za a rage? Sallah azhar raka'o'i na nawa? Hudu. Ɗaya zan rage in yi uku, ko biyu zan rage in yi biyu, ko uku zan rage in yi ɗaya. Haka la'asar, haka isha. Sallar magariba ɗaya zan rage in yi biyu, ko biyu zan rage in yi ɗaya. Na ce duk yadda kuke yi gaya mana, amma dai ka kawo mana nasi
Daga Alƙur'ani.
Daga Qur'ani. Da Allah akwai rikici a cikin wannan tambayar? Inda ba dan Kala Kato ya rikita kan shi ba. Sai ya ce tambayar nan idan ka na gaya muku ya ce kaza, nassi ne da na faɗa nake gaya muku, saboda an san da ya ba ga tana a social media, inda akwai da ƙara masa kalma ɗaya ko na rage da ya zan yi challenge ne na ko dan ko ga ta je sai ko zan kunna mutane su ji muryar sa ne, ko sai dai kaza ne wannan bai kamata muna karanta Qur'ani ana fassara ana jawo hadisi kuma a ji muryar sa a cikin. Daga kaza ne wannan bai kamata yi.
Allahu akbar.
Amma idan abin da muka faɗa mun ƙara masa ko rage mashi, yana da dama ya faɗa wa duniya mun ƙara masa ko mun rage mashi. Mutane su kuma ga nan sai su kunna su ji mun ƙara ko mun rage ko mun canja mashi magana. Ko ba ma shari sai dai a mana. Shi yasa yanzu mun rutsa shi da ya mana sharri sau barkatai. Ya taɓa kawo masa sharri ko sau ɗaya? Ba ɗabi'a mu ba ne. Kai ne arman ba ga ta suka yi wa training na yadda ake sharri, shi yasa ka iya. Sai ya ce to ai ita ƙasar ta kasu kashi biyu. Akwai ƙasar ta rage adadin sarkawoyi, akwai ƙasar ta rage tsawon sallar ba rakawoyin ba. Sai ya ce ƙasar ta rage adadin rakawoyi shine inda Allah ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wato da kiran ƙara ƙato bai da kunya, shi ma da ya ja ayar bai fasara ayar ba, wallahi bai fasara ba. Sai ce to wannan ita ce ta wajen rage kawai kenan. Ta wajen kuma rage tsawon sallar, ana rama Allah ya ce fa in kuntum farijalan aw rukbana.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
To ya isa. Allah ya ce idan kuma arna kuka ga aka hanya a cikin tafiyar taku kuna jin tsoron su, to an yi ku sallar ma kuna tafiya kuna sallar. To akwai tun da aka ce kana tafiya kana sallar, sallar ta koma ma sai da kaddarawa a cikin zuciyarka. Aure kubana ko kuma kuna kan abun hawa. Saboda haka kaga in an ce kana kan abun hawa za ka yi, kaga kenan nan ba tsawon sallah aka rage ba, amma ba za ka yi ta a cike da ruku'u da sujada da waye da waye ba. Yace to wani ma yana iya cewa to idan dabba taka ta kalli kudu ko ta kalli arewa ba, na wata kalli wani wannan tambayar. To amsa, walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma da Allah da fa'ida ma to duk da kuka kalla fa sama wajen Allah sai da Allah take. To wannan kenan. A karanta tambaya ta gaba. Ko ya haka tambaya?
Bai zauna ba.
Kai ana buƙatar banza a wurin. Shi san da muke masa tambaya 100 ya ɗauka damuwar mu ya ansa tambaya 100 ne. Bai san mu buƙatar muna so ya yi magana duniya ta gane zurfin karatun shi ba. Wallahi da yana da wayo ba zai magana ba, da yana da hankali sai shi an ci a ce komai ne. Sai kai ta barazana ka ce in mutum ya isa ya zo ya samu dole sai mun ansa. Kawai sai ka tada kura kai gaba. Da Allah ya tashi kawo ƙarshensa sai ya ansa. Bari ku gane cewa sakarai ne, zero ne na ƙarshe. Ayar da ya jawo ya ce ita take magana akan ƙasar ta rage rakawoyi. Wawa, ayar ba kan ƙasar take magana ba, tana magana ne akan sallar yaƙi. Ba ta ma da alaƙa ta kusa ko ta nesa sallar ƙasar. Shi yasa aya sura ma gaba ɗayanta an saukar da ita ne a gazwatu za ta riƙa.
Na'am.
Akwai yaƙin da manzo Allah ya da sahabbai da ake cewa gazwatu za ta riƙa. Ayar ma a nan ne aka saukar da ita. Shi ne yake wawa da wasu ɗaukar ayar da maganar ƙasar take. Bari mu fasara ayar ku ga mun me alaƙa ta da ƙasar.
Na'am. Karam
Kai Allah wadannan na galaka ta.
Amin.
Kai ka kan banza ka tabata mutane lokaci. Allah rama ba ni ta gutsure gutsure mata tsaga rama. Wa idza kunta fi
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Allah ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance tare da su, tare da sahabbanka. Malamai suka ce fi sahatil qital, a fagen daga kuna yaƙi da arna kuma sai ga lokacin sallah yayi, fa aqamta lahumus salata, sai ka tsaida musu sallah. Wannan ya nuna jami'i hatta a fagen daga ba a ɗauke jami'i ba.
Na'am.
Ba a ɗauke ba?
Jam'i ba.
Abinda ayar ke fara karanta da kai muhimmancin jami'i. Sai Allah ce to ga yadda za a yi sallah.
Sahabban a raba su biyu, rabi su tara abokan gaba, domin arna da aka zo ana yaƙin sai suka ga lokacin sallah yana gabatowa, suka ce to mun samu dama, in lokacin sallah ya zo sahabbai ba sa wasa da sallah da annabi, za su janye su je suna sallar sunna, sai sun haɗu suna sallah yana gaba, sai mu zo mu kewaye su, duk sun aje takubban su, sai mu daddatsa kawunan su mu gaba da su. Kafin lokacin sallah ya sai Allah ya saukar wa annabi da wannan aya.
Na'am.
Aka ce annabi ga sabon strategy, idan ka tsaida ka kasance kana cikin su ka tsaida musu sallah, to faltakum minhum da'ifatun ma'aka, a raba biyu, rabi su zo bayan ka su yi sallah, su kabbarta sallah tare da kai, rabi kuma su je su tare abokan gaba. Rabi na can ana ɗauki ba daɗi, rabi ba sun zo suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce duk da haka wala ya'khudhu aslihatahum, kowa yana cikin sahu kuma takobi shi yana hannun shi. Kana cikin sahu, mashin kai na hannunka.
Na'am.
Kana cikin sahu, ka rataye kwarinka a baya cike da kibau, baka tana hannunka. Shine wala ya'khudhu Aslihatahum.
Asliha. Fa idza sajadu falyakunu.
Wayancan suna can suna ɗauki ba da yayin na yi kabar sallah tare da su. Fa idza sajadu.
Na'am. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا
Lam yusallu ma'aka, lam yusallu ma'aka, lam yusallu falyusallu ma'aka.
لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
To daga ta rama Allah ce fa idza sajadu, annabi yana tsaye yana kabbara, ya yi kabbara har masu ba su yi.
Na'am.
Kuma kowa da kuɗin sa ya ja daga ko waɗancan ko suna can suna ɗauki ba daɗi. Kuna gane karatu? To yanzu annabi ya yi ruku, su ma su yi ruku, amma kowa da takobin shi. Annabi ya dago daga ruku, su ma sun dago daga ina? Daga ruku, amma kowa da ne da takobin shi. Yanzu annabi ya yi sujada, su ma a sun yi sujada ko? Annabi ya dago daga sujada, ya sake koma ya ƙara yin sujada, su ma sun yi sujada ko? To annabi yanzu ya dago daga sujada zai miƙe tsaye. Idan sallar mai raka'a biyu ce, idan sallar mai raka'a biyu ce, to nan take annabi sai dogon karatu a raka'a ta biyu. Su kuma yanzu kowa ya sauri ya kammala sallar shi, kowa sai ci kome raka'a ɗaya ya sallama, sai ya bar annabi tsaye yana karatu. Yana yin sallama da barka kuma sai annabi sai danna da gudu wajen abokan gaba. Su kuma waɗancan waɗanda ba su sallah ba, Allah ya ce falta ɗa'ifatun ukhra lam yusallu maka, waɗannan da ba su zo su yi sallah tare da kai ba, su kuma sai su ne sai su zo su kuma sai su yi sallah tare da kai.
Na'am.
Su ma wal yakuzu hizrahum wa aslatahum.
Hizrahum wa
Su ma yayin da suke bin ka wannan raka'a ɗaya da ta saura, to su zama cikin shiri suna riƙe da takubban su, ji Allah. Da annabi ya ji sun yi kabbara a bayansa, to sai ya ruku, sai ya ruku tare da su. Idan aka gama aka zo zaman tahiya, annabi ya sallama, su kuma sai su ne sai su shigo raka'a ɗaya. Idan suka shigo raka'a ɗaya, daga nan sai su ne sai su sallama. An gane da ake sallah fagen daga? An gane da ake yi? Za ka bari tambaye ku, wannan sallar ƙasar kenan da takobi da fagen daga da tsarewa da waɗancan sun tara abokan gaba da sun dawo. Da ɗan Kala Kato ya zama katon jahili kuma zama katon jahili?
Ya zama kafin jahili.
Wai bai ma ga wai fassara ayar ma bai gane fassara ayar, maganar sallar yaƙi ce ba, wai ita ce jawo a hujjar ƙasar. Wai ina ka samu waɗannan ƙungurma ƙungurman da ke kan jahilan da suka samu jahilan yan wasu suke rikitarwa. Aya ta biyu da ya ce ita kuma ta ɗaya ƙasar shi ne rage tsawon sallah. Ita ma ayar ba kan sallar ƙasar take magana ba, tana magana ne akan sallar yaƙi ita ba.
Fa in khiftum farijalan.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro kada ku je kuna sallah kafirai su zo su mamaye ku, kamar da cikin wancan ayar ba mu ƙara fassara ayar ba. Allah ya ce duk ladina kafaru la tansuru wa asratukum wa amtatukum fa yuduna alaikum bainatan wahida. Kafirai sun so ku gaba daga takubban ku, ku zo ku taru kuna sallah su zo su zage ku. Wanda shi ya ƙara tabbatar maka da sallar yaƙi ce. To wannan sai Allah ya ce fa in kiftu, in kun ji tsoron kada Allah su zo su zage ku idan za ku jami, yanzu abin ya rikice, yaƙin ya hargitse, irin waccan sallar ta arabu biyu, rabin su samu jami, rabin su zo daga baya su samu, wannan ma ba zai yiwu ba, saboda rabin kawai zai tana abokan gaba har rabin su sallah ba, sauran rabin su koma sallah abokan gaba. Kuka ji tsoron za a iya karya waɗancan a iso kan waɗannan da ke sallah. Allah ya ce ya ɗauke muku jami'i gaba ɗaya, farjalan aw rukbana, yanzu ta ya mutsu gaba ɗaya, ku yi sallar kuna tafiya ko ku yi sallar kuna kan doki kuna saran takobi, kana laushi, kana one blow seven die, kana Allahu akbar, kuma a cikin zuciyarka kaddara sallah kake, Allah ya karɓi sallah. Ita ma wannan ayar tana magana kan sallar yaƙi ce, ba sallar ƙasar majahili. Wani zai ce to ya ne na gano, ya ne na gano? Ai ayar da na ji akan ƙasar ma na ce in kiftum an yaftina kuma allazina kafaru.
Kwarai kuwa.
In kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Wannan ma ka ce fa in kiftum farijalan aw rukbana. Jahili barka je da ake gane ayoyin Qur'ani saƙon da suke isarwa. Sallah kashi biyu ce. Akwai salatul khawfi, sallar tsoro, ita a ina ake ta?
Wajen daga.
A wajen yaƙi. Akwai salatul amni, sallar kwanciyar hankali, ita ina ake yi ta? A gida, idan ba a ina ba a wajen yaƙi. Da Allah ya baki fa in kiftum farijalan aw rukbana, sai ya ce fa iza amintum, idan kuka dawo gida yanzu ba yaƙi kuke yi ba, kuna zaune ana cikin kwanciyar hankali kenan, yanzu fazkurullaha kama ku yi sallah da cikakken zikirin ta kamar yadda Allah ya karantar da ku.
allamakum,
Kenan waccan sallar da aka ce fa in kiftu kishiyar salatul amni ce. Sallar amni shine sallar gida ba a yaƙi. Kishiyar ta salatul khawfi ita ce sallar da aka yi na a wajen yaƙi. Wannan fa za a mintum shi guna mana cewa sai kiftu da ana magana idan ana fagen daga ana yaƙi.
Na'am. Allahu akbar.
Ko wanda mutum ne shi ne zai mutane tafsirin Qur'ani ya ku yan uwa majalisin tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Wawa dan kawai dan kana ka to jahilin banza jahilin. Ta ba mu kai ƙarshe ba. Waccan ayar da aka raba muka karanta ita ce ta magana kan ƙasar.
Na'am.
Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan tafiya ta same ku a cikin ƙasa, za ku tafi da wani gari zuwa wani gari. Falaysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku an taqasuru min salati. Wannan yana sallar ƙasar ba wajibi ba ne, ba ne ba wajiba bace. Shi yasa aka ce falaysa alaikum junahun an taqasuru min salati. Sai Allah ce in kiftum an yafsirakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku. Me yasa aka ce in kiftum, in kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku? Malamai suka ce wannan in din ita ba sharadi ba ce. Magana biyu da malamai suka yi. Magana ta farko suka ce yawan tafiye-tafiyen da annabi yake da sahabbai farkon musulunci duka cikin kafirai yake ratsawa. In ka tashi daga Makka cikin musulmi za ka tafiya kusan duk garuruwan da za ka ratsa har ka je Sham ka je na duk garuruwan kafirai ne. In ka tashi daga Madina garuruwan da za ka ratsa mafi yawa duk garuruwan kafirai ne. Kamin musulunci ya mamaye duniya gaba ɗaya. Shi za ka ce in kun ji tsoron kar kafirai su fitine ku, saboda a lokacin cikin kafirai ake yin tafiye-tafiye.
Na'am.
An ji aka ta farko, an sa ta biyu, malamai suka ce ai a usulubi na Qur'ani wannan in ɗin ba shafiya ba ce.
Na'am.
Ya za mu gane wannan? Ana rama Allah madaukakin sarki ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
To ka zo.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Ya isa, ya isa, ya isa da rabba, ya isa da rabba. Allah rama ya ce wala tukrihu fatiyatikum, inji Allah.
Allah ya ce.
Eh, shi yasa nace inji Allah. Allah rama ya ce inji Allah, wala tukrihu fatiyatikum, kada ku tilasta wa ku yangin ku mata alal bigaye ku ce su je su zina dan neman kuɗi. Sai Allah ce in aradda tahassuna, idan su suna so su kame, to kar ku tilasta su su zina. To ba sa so su kame ba, sai ku tilasta su? Ba ba sa.
A'a.
Kenan ko suna so su kame ko ba sa so su kame, babu dama ku yi ku Tilasta su.
Ku tilasta.
Ita wannan in din ba sharadi ba ce. Da aka ce in aradda tahassuna, haka wajen sallar kaso da aka ce in kiftum, in din irin wannan in din ce ba sharadi ba ce. Ko kuna jin tsoron kafirai su tare ku a hanya, ko ba ku jin tsoron kafirai su tare ku a hanya, za ku yi sallar ƙasar. Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. In ka istidlali da matsala cikin aya, ka ɗauko aya da za ta fiddo matsalar irin wannan ƙarara da za ta gwada wa mutane Qur'ani ya yi amfani da irin wannan usulubi, lalle wannan ya fassara mana me ake nufi a nan.
Allahu akbar.
Idan aya ba ta shi ka ban ƙara baka second blow, wallahi ya isa min al-mahid min nisaikum.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Ya isa. Allah ya ce waɗanda wallahi ya isa min al-mahid min nisaikum, matan waɗanda suka ɗebe ƙauna da jinin haila ya zo musu saboda tsufa ko rashin lafiya. Tsufa ya kama ta har ta kai ga ta fi dare za ta jinin haila. Allah ya ce fa'idatuhunna salatu ashhur, idda su shine wata nawa? 3. Wallahi lam yahid. Haka yarinya karama da bata fara haila ba, ita ma idda ta wata nawa? Sai Allah ya ce in rantabtum, idan kun yi kokonto, to ba ku yi kokonto ba, idda wata nawa?
Haka yake da.
Da wannan inda la tufi bi shar.
Ƙwarai kuwa.
Irin wancan in ce da aka ce in kiftu an yaftinakum allazina kafaru. Ya yi kaga ko bukara masa tin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.